Daga batun diflomasiya tsakanin Chadi da ƙasashen Rasha da sauran ƙasashe, nan kuwa masu nazarin al'amuran tsaro da zamantakewa a yankin Sahel ne suke cewa babu wani abun damuwa dangane da kafuwar ƙungiyar nan ta AES mai da'awar kafa kuma haɗa ƙarfi wajen yaƙar ayyukan ta'addanci da kuma kare kai daga tsangwama ta manyan ƙasashen duniya bayan juyin mulki da aka yi a Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar. A tattaunawa da ta haɗa ni da Abdulrahman Alkasim akan cikar ƙungiyar shekara ɗaya wato da kafuwa, wadda ta ɓalle daga ƙungiyar ECOWAS. Ya fara ne da bayyana manufar kafa ƙungiyar da aka fara ganin tasirinta a cewarsa ya zuwa yanzu.
To, na farko dai abin da ake iya cewa, da farko an kafa ta ne amma bisa ga niyya ta kariya, musamman ga barazanar da ECOWAS ta yi da goyon bayan wasu ƙungiyoyi na kai hari a Niger saboda ta maido tsohon shugaban ƙasa wanda soji suka sauke. Daga baya kuma sai ta rikide ta zama ma wata ƙungiya wadda ke da manufa ta siyasa da tattalin arziki da ita kuma matsalar ta tsaro wadda ta shahi ƙasashen, wadda ita ta yi dalilin duka cikin ƙasashen aka samu canje-canjen gwamnatoci ta hanyar soji.
Menene abin murna ko farin ciki alal misali da kafar wannan ƙungiya ta AES da ƙasashen nan suka fice daga ƙungiyar ECOWAS?
Abu na farko wanda ake iya cewa, kamar dai al'ummomin ƙasashen sun amince da haka, suna goyon bayan haka, shine abu na farko. Na biyu kuma ana iya cewa akwai manuhohi wanda suka shahi diplomasiya, wanda kusan ƙasashen su duka guda uku suna magana yau da murya guda, har sun naɗa shugaban ita ƙungiya wanda shine shugaban ƙasa Mali. Kuma kowace ƙasa daga ciki ta ƙirƙiri wani kwamiti wanda ke ci gaba da tattaunawa da bincike na ganin manufar da ƙungiyar za ta cimma da kuma turbar da za ta hawa.
To misali, har yanzu wannan ƙungiyar ECOWAS da su waɗannan ƙasashe uku suka ɓalle daga cikinta tana zawarcin AES nan, kamar ana ganin bakin alƙalami ya bushe kenan sun ware.
To, ina ga ba iya gaugawa a ce bakin alƙalami ya bushe, duk da ke cewa al'ummomin ƙasashen suna goyon bayan hita, kuma hitar za ta tabbata ne idan wasu abubuwa ba su biyo baya ba nan da watan Januwari wanda yake kamawa. Amma abin da aka gani daga cikin ƙungiyoyi kamar ita Jamhuriyar Nijar, kwanan nan bayan ziyara ta harsan harsoshin soji na Najeriya a Nijar, sun yi wata alaƙa ta soji da ta tsaro kenan. Kuma ko da ana iya a kasance cikin waccan ƙungiyar kuma a ci gaba da wasu ma'amaloli da sauran wasu ƙasashe makwabta wanda ba cikin ƙungiyar ba suke.
Sai kuma ga batun samar da fasfo na bai ɗaya misali ga waɗannan ƙasashe, ya kake ganin haka zai iya shafar ɓangaren zirga-zirga tsakanin al'ummomin ƙasashen nan da kuma na ɓangaren ECOWAS?
To, gani nake ba za a samu wani canji babba ba, saboda ko ita ECOWAS kin ko kuma su ƙasashen, babu wanda ke son wasu matsalar zirga-zirga ta shahi al'ummomin shi. Kuma in ka diba falfajiyar yankin ƙasashen su uku ta yi falfajiyar yankin ƙasashen ECOWAS wanda suka yi saura, kuma suna da falfajiya ta sararin samaniya wadda duka ƙasashen na ECOWAS aksarinsu idan za su tafiya wasu ƙasashe ko na Tarayyar Turai ko Amerika da sauransu, sai sun bi ta falfajiyar ƙasashen. Saboda haka nake ganin har yanzu akwai wata hanya, wata kafa wadda za su ci gaba da ma'amaloli ko da su sun hita daga cikin ƙungiya. Kuma musamman abin da ya shahi matsalar tsaro, matsala ce wadda ta samu gindin zamanta cikin ɓangarorin guda biyu, ko ɓangarorin ECOWAS ko kuma ɓangaren na AES.
Abdulrahman Alkasim, kama akwai waɗanda ke ganin ƙasashen nan guda uku da Burkina Faso da Mali da kuma Nijar ɗin nan ba su da ƙarfin tattalin arziki na iya tsayawa kan kafafunsu fa, kamar idan suka janye kwata-kwata daga ECOWAS ɗin nan. Kamar ya ku kuke ganin abun?
To, gaskiya ina ganin suna iya gudanarwa, tunda in ka diba abubuwan da suka faru Jamhuriyar Nijar, takunkumi wajen wata 8 da ta yi fama da shi bai sa wasu abubuwa suka dakata ba. Abubuwan da aka yi ta hange na samu wata tunzura daga al'umma saboda tsanani da wani wane duka bai biyo baya ba. Kusan ana iya cewa ma yanzu har sun iya tahiyar da kansu bisa haka nan. Kuma ga maganan nan ta man fetur da sabon yarjejeniyoyi da ƙasa Algeria, ko maganar gas tsakanin Nigeria da Niger da Algeria, wanda ake magana cubic meter wajen biliyan 23 za a yin bututu a riƙa hidda shi Turai da sauransu. To, ina ga sun tunkari wasu maganganu da suka yi tattalin arziki.
Ko kuma ɓangaren noma da kiwo, wanda gaskiya suna ganin za su iya samun dogaran kansu daga haka. Kuma bayan janye tallahi na ƙasashe na yamma na Tarayyar Turai da sauransu, kuma sun ci gaba da kasancewa haka. Sai dai kamar yadda ake cewa, ko kana da kyawu ka ƙara da wanka.
Malam Abdulrahman Alkasim kenan, masani kan zamantakewa da kuma al'amuran tsaro a yankin Sahel. Ƙarshen kuma jigon rahotanninmu na wannan maraice kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mardi ta yi daidai da 13 ga ainihin wato wata na abin nan, 14 ga wata na ainihin wato uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 17 ga wata na tara, September, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, kun ji rahoton da BBC ta fitar game da wannan tahiya ta AES, garuruka guda uku, ainihin wato Niger, Mali, Burkina Faso. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara ƙarfafar da wannan AES, kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin waɗannan garuruka namu. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, tun lokacin da suka fice daga ECOWAS, to godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ƙarfafar da waɗannan garuruka guda uku na AES, ya buwayar da su, kuma Allah yana ci gaba da taimakon su da ba su nasara akan maƙiyansu, maƙiya addinin musulunci, 'yan ta'adda wayanda suke ƙoƙarin su ga ci baya a cikin waɗannan birane. Jiya 16 ga watan September 2024 kenan, wannan ƙungiya ta AES ta cika shekara ɗaya da kafawa. To Allah maɗaukakin sarki ya ƙara taimakon mu da shekaru masu albarka, kuma Allah ya lulluɓe waɗannan ƙasashe namu da albarkansa, Allah ya tsare mu, ya tsare waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kuma maƙiya turawan mulkin mallaka, Allah ka yi mana maganin su, Allah mun gama ka da su, Allah ka halaka su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka darkake su, Allah ka saukar musu da musiba. A yau ɗin nan ma mun ji labarin cewa ainihin wato 'yan ta'adda sun kutsa a cikin wata makaranta can a ƙasan Mali. To alhamdulillah, an samu an fatattake su, kuma an kakkashe su, an kama su, ba wanda ya tsere daga cikin su, har bidiyo mun gani. To Allah ka ci gaba da bada nasara ga wayannan ƙungiyoyi na AES. Allah ka ci gaba da bada nasara ga wayannan birane na AES. Allah ka ci gaba da bada nasara ga wayannan garuruka, Niger, Burkina, Mali. Allah ka taimake su da taimakonka. Allah ka tsare su da tsarewarka. Allah ka kiyaye su da kiyayewarka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.